Danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel na mai albarka na Hikima. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Kada ka manta kana liking akan bidiyon mu, sannan kuna sharing domin wasu su amfana. Mun gode. A yau darasin da za mu yi, insha Allahu, darasi ne akan yanda za ka ajiye dukkanin wasu rubuce-rubucenka akan wayarka, kuma ko da ka canja waya ko kuma wayar ka canja ta dai, to za ka iya dawo da dukkanin rubuce-rubucenka, wato note kenan. Wato yanda za ka ajiye note, rubutunka na note ko kuma wasu abubuwanka wanda ka rubuta, kuma ko da wayar ta faɗi ko ka canja waya, to za ka iya dawo da kayanka cikin sauƙi. To wannan abin zai yi wa mutane masu harkar karatu wanda suke yawan karanta abubuwa, misali kamar karanta novels da sauran abubuwa dai. To wannan zai taimaka musu matuƙa muddin kana karatun novels ko kuma kana karatun irin haka labarai ne ko kuma wasu muhimman bayani kana da su, wanda wasu suna iya saving ɗinsu a Facebook, wasu kuma a note. Misali idan aka ce note, shine note irin na waya kamar wannan kenan. Wasu ana saving ɗinsu a nan ne, wanda kowa ya riga da ya san idan ka ajiye rubutu a wannan note ɗin, to duk lokacin da ka yi restore na wayarka ko kai format ɗinta ko ka canja ta, to wannan gabaki ɗaya sun tashi daga aiki. Kuma abin da zai baka ma haushi da shi wannan misali na kan waya, kun ga ba inda zaka tura, ba za ka tura shi ba, dole sai dai ka ajiye shi akan wayar. Idan ka tashi amfani da shi, ka zo ka yi amfani da shi. Duk lokacin da ka goge shi ko kuma ka sauya waya, to wannan sun tashi daga aiki. Kuma ta yiwu akwai muhimman bayananka a ciki waɗanda ka ajiye su a ciki. To idan har da wannan kake amfani ko kuma kana amfani da wani wanda ba na Google ba, wanda ba baya ajiye ma, yawanci akwai irin su WPSP, su wata Quick Editor, irin su Explorer da dai sauransu, wanda suna baka dama ka ajiye akan memory ko kuma akan wayarka. Wannan su ma ana amfani da su sosai da sosai. To amma sai dai inda matsalar take, duk lokacin da wannan abu naka ya samu matsala, misali memory ka ya samu matsala ko wayar taka ta samu matsala, to fa baka da damar da zaka dawo da su, shikenan sun tafi kenan. To amma da wannan hanyar da zan nuna muku a yanzu, za ku iya ajiye shi na dindindin, wanda in kun ga ya lalace ko kuma ya ɓata, to tabbas Gmail ɗinku ne ya samu matsala, shine za ku rasa shi. Amma muddin Gmail ɗinka yana nan, kana tare da Gmail ɗinka, to duk wayar da ka canja, ko nan da shekara 50 ne ka sauya waya kuma ka zo ka ɗora a wata wayar, to lafiya ƙalau za ka yi abinka, babu wata matsala, za ka dawo da dukkanin rubuce-rubucenka. Saboda haka yana da kyau duk wani mai amfani da waya wanda yake adana bayanai da wasu rubutu, wani idan yana cikin browsing ko yana wani mu'amala a online ko a social media, zai ci karo da wani bayani wanda yana so ya karanta shi. So amma kuma sai bai samu lokaci ya karanta ba, sai ya saving ɗinsa. Idan kai saving, in wancan ya goge, shikenan abin ya tashi daga aiki. Amma idan ka yi amfani da wannan hanyar da za mu nuna ma, to ka save shi kenan na dindindin, wanda yana ciki yana ajiye, babu wata matsalar da ta same shi. Kuma duk lokacin da kake buƙata sai ka zo karanta, ba wata matsala. Abin da zaka fara yi da farko, zaka shiga Google Play Store ne kamar haka. Misali mu shiga Google Play Store nan kenan, Play Store na wayar mu. Idan kuma ko kuma ka je Google, amma Google Play Store ɗin da ya fi muhimmanci. To sai ka shiga wajen gun search, sai ka rubuta kamar haka, Keep Note, sunan abin Keep Note kamar haka. So ga su nan sun ya fito. To sai ka danna kamar wannan misali. In ka danna, to za ka same su kala kala, ga su nan Keep Note. To wannan shine Google Keep Note, wannan shine na Google. Gashi nan a jiki, idan kun lura an rubuta Google Keep Note and the list. To gashi nan sama da mutane download ɗinsa, sama da mutum miliyan 500 ne aka yi download ɗinsa. Idan kun duba, gashi nan sama da downloading mutum 500, ai miliyan 500 suka yi downloading ɗinsa. Sannan kuma daga ɗan shekara 3 abin da ya sama, MB ɗinsa kuma MB 9, sai kuma an buɗe sama da miliyan 1, gashi nan dai. So ni wannan sai ku danna nan wurin, sorry, idan kun shiga misali, to ni a nan za ku install ɗinsa. Ni na riga da na yi install ɗinsa, yana kan wayata already, dama ina da shi akan wayata. To ku da ba ku, za ku danna nan ne sai ku yi download ɗinsa, sai ku yi installing. So bayan kun yi installing, sai ku buɗe shi. Yanzu tunda ina da shi, sai dai kawai mu je mu buɗe. Bari mu shiga cikinsa. Wannan shine, sai mu shiga kamar haka.
To idan mun shiga zai buɗe mana kamar nan wurin da yanda kuke gani. To yauwa, yanzu gashi nan ya buɗo kamar haka. Ga nan idan kun lura abin da suka rubuta, capture ya ma wuce in ko da ba ku tsaya kun karanta ba. To gashi nan suka ce note you add appear. Idan ajiye note ɗin anan yana zauna anan. So abin da aka fara da farko, idan kan wayarka to babu matsala da yake kan wayar taka zai hau. Idan kuma babu, ba ɗora ba, to sai ka danna nan wurin inda ka ga hoton kai, sai ka danna. Idan ka danna sai ka ɗora Gmail da kai. So ni nan already akwai Gmail ɗin na ɗora, wannan shi so na bar shi a kai. Idan kuma babu sai ku shiga sai ku ɗora. To in kun ɗora Gmail ɗin, to sai ku taho nan ƙasa ga inda aka yi wannan plus ɗin, wannan plus ga ta nan kuna ganin ta nan. To sai ku danna kamar haka. Idan kun danna, to anan gashi nan sai ku samu damar da za ku ajiye dukkanin note ɗinku. Amma da bari mu koma baya kafin mu zo nan. Nan su ne inda za ka iya abubuwan za ka iya ajiye abubuwan da za ka ajiye su, amma ta nan ma za ka iya ajiyewa, amma abin da ya fi sauƙi sai ka shiga ta nan wurin gun plus ɗin kamar yadda muka shiga nan, kuma sai ka yi note ɗin, sai ka rubuta. Misali rubutu ne ko kuma wani abin kana so ka yi ba ka so ka manta shi, to sai ka zo sai ka rubuta. Yanzu misali bari in je in kwafo note daga can, daga nan. Yawwa. Misali in kwafi wannan, kun ga rubutu ne wanda yake kan wayar tawa. Na yi kwafi ɗinsa. Misali ina so na mayar da shi can, ko kuma in daga online ka ɗauko shi, in daga ma ko ina ka ɗauko shi sai ka zo. To zarar ka zo ka yi haka ka danne nan, to ga paste nan, ka yi pasting ɗinsa. To shikenan. Idan ka ga dama kuma ka iya ɗora masa hoto, sai ka danna plus ɗin nan. To idan ka danna plus, to ga nan take photo, wato ka ɗauki hoto, hotonka kenan. Sannan kuma akwai add image, za ka iya adding na hoto kenan. Sai kuma drawing, za ka iya drawing. Sannan kuma wani abin da zai sake baka mamaki, za ka iya recording a shi wannan, kai recording ka ajiye. Misali ka yi kana so ka faɗi wata magana ko kuma wata kalmar ko wani abin kana so ka ji yanda aka yi shi, ko kuma wani wajen da ka zo sai ka ji ana wani abin, to za ka iya zuwa ka shigo ta cikin nan sai ka danna record. Idan ka danna recording ɗin zai ma recording na dukkanin abin da ake faɗa. In yayi recording zai save ma shi. Akwai recording akan waya, amma kowa ya san yana save akan waya ne ko kan memory. Wanda daga baya idan ka zo ka rabu da memory ko wayar, wannan ka rasa su. Amma amfanin wannan muhimmancin sa, idan ka zo ka ajiye to ba zai taɓa ɓata ba. Bayan nan kuma zaka iya ajiye hoto ma in ka ga dama. Shi kansa note ɗin za ka iya ɗora masa hoto. Idan yana da hoto za ka iya danna add photo. Idan ka danna add photo, to sai ka ɗauko hoton da kake so. Misali kawai ina son ɗora wannan abin ne ma a kai, wannan hoton. To gashi nan na ɗauko ina ɗora, amma yana amfani da MB ne wajen ɗora hoton. Nan gashi hoton haka ya hau, gashi nan. To bayan na gama sai in danna nan wurin kamar haka kenan, sai in danna haka. To shikenan, yanzu na ajiye note guda ɗaya. Ok, achieving ɗinsa ne. To kun ga gashi nan na ajiye note. Duk lokacin da nake so in na shigo ina taɓa kansa, ga abin da na rubuta nan kun ga. Idan na ga dama kuma zan iya copy ɗinsa, in na danne shi sai in yi copy ɗinsa. So wannan shine hanyar da zaka bi ka ɗora note ɗinka. Hanyar da zaka bi ka kuma wani abin da zai baka mamaki, zaka iya sending ɗinsa, zaka iya copy ɗinsa, zaka iya ga inda aka goge shi, sannan kuma ga inda zaka tura shi zuwa wani wajen. Ga labels nan zaka iya sa ma folder ko wani abu. Sannan kuma ga color nan, zaka iya canza kalar cikin wajen in ka ga dama ka sauya mata kalar, duk kalar da kake so. So wannan shine. Misali bari muyi back. To kun ga gashi ka ajiye. Idan kuma hoto zaka ajiye daban, shi ma sai ka danna nan wurin. Gashi nan sai ka yi choose image, ka yi choosing na image kenan. Misali bari in ajiye wannan hoton. To gashi nan ko iya hoton ne da ɗan wani suna kawai in ka ajiye shi kenan. Amma za ka yi amfani da data wajen saving na hoton. To kun ga shi ma hoto gashi nan hoto ya fito, hoton da na ajiye. Saboda haka wannan hanya ce da take da amfani kuma take da muhimmanci da za ka iya ajiye dukkanin wani rubuce-rubucenka a kan nan a cikin wannan Keep Note ɗin. Kun ga yana da amfani. Kuma yanzu idan misali wannan wayar babu ita, duk wayar da na ɗora in na je na ɗauko application ɗin, na je na ɗora email ɗin nawa, to ina ɗorawa dukkanin note ɗin nawa za su dawo kamar a wayan ne kenan. Kun ga wannan yana da amfani sosai da sosai. Ƙarshen wannan darasin kenan, da fatan kun ji daɗin wannan darasin. Ina roƙon ku yi share ɗinsa domin wasu su amfana. Mun gode.